Domin na barazana a ciki? Wannan ya yo hijira ya taho wajenka. Kaga na farko wajibinka ne ka karɓe shi, sannan kuma ka saurare shi, kuma ka zura masa ido ka ga abin da ya zo da shi. Sun shigo ne domin hamayya da gwamnati. Da haka abin da suke buƙata shine haɗin kai don su yi nasara. Na biyu, suna buƙatar wato girmama mutanen da suka samu a ADC da mutunta su, ba barorinsu ba ne, ba yaransu ba ne. Na uku, ba zuwa ne na cewar abin da ne a ture kaza a ɗauki a kwashe ƙwayayen ta ba ne. Ni ba na tsoron wannan, dai san suna da kuɗi kuma 'yan siyasa ne, amma ni ba na shakka, ba na tsoro. Amma ba za ka wani hukunci ba sai ka gan su sun zo da mai wace niyya suka zo, sananniya ce niyyar su. To wannan ai na farko a wani ci gaba ne aka samu a dimokuraɗiyya, kuma ci gaba ne a Afirka da Najeriya. Sannan kuma kamar wani kyakkyawan zato ne da suka yi wa ita ADC, wanda yake daman da ita ce jam'iyya tilo da ta sha bamban da dukkan jam'iyyu na Najeriya. Don haka wannan ci gaba ne wanda kuma za a yi murna da shi, da cewa kuma akwai kyakkyawan zato da kyakkyawan fata.
Misali, shigowar manya-manyan 'yan siyasa da ake ganin su a wasu jam'iyyu da suke da ƙarfi a Najeriya ba barazana ba ne a gare ga waɗanda aka zo aka tarar cikin jam'iyyar?
Ah, yau na barazana a ciki? Wannan ya yo hijira ya taho wajenka. Kaga na farko wajibinka ne ka karɓe shi, sannan kuma ka saurare shi, kuma ka zura masa ido ka ga abin da ya zo da shi. Kuma ita jam'iyya daman ta kowa ce, ba zai yiwu wani ce zai shigo jam'iyya ka ce ba zai shigo ba.
Amma hangen da ake yi shine masu buƙata kamar za su yi wa jam'iyyar yawa, kasancewar jam'iyyun da suka baro yawanci buƙata ce ta ci karo da buƙata har ta sa rikicin cikin gida ya dara jam'iyyun. Ya kake kallon irin wannan buƙata idan ta zo ta yi karo a cikin jam'iyyar ADC?
Na ko yanzu in ka kalli APC, duk masu tashi su tafi APC, ai su ma buƙata ce ta kai su, kuma buƙata ce ta koro su. Kuma shi dan siyasa din da ka gan shi ya tafi, ai buƙata ce ta koro shi, buƙata ce kuma ta kawo shi. Da haka wani abu ne sabo ba.
To a jihar Kano ya ka kalli wannan haɗaka? Shin su wane ne suka tuntuɓe ka matsayinka na jagoran ita jam'iyyar ADC waɗanda za su shiga wannan tsari a matakin jihar Kano?
A'a, to ai da mu Kano muna riƙe da Kano, ko muna nan akan yarjejeniya da muka yi tun farko tsakaninmu da shugabanninta na farko. Sannan su kuma kansu sun riga sun ce za su yi shirin su ne, sai kuma su zo su sami kowace jiha, su zo su sami shugabanninta da shauransu, a tattauna, a yi tsari, a ga yadda komai da komai zai tafi akan daidai. Ba zuwa ne na cewar abin ne a ture kaza a ɗauki a kwashe ƙwayayen ta ba ne.
Ba ka tsoron kenan su shigo jam'iyyar su ture ku su ƙwace ta daga hannunku, ko babu wannan tunani?
Ni ba na tsoron wannan, dai san suna da kuɗi kuma 'yan siyasa ne, amma ni ba na shakka, ba na tsoro.
Iya maganar
Kuma jama'ar ma duk mun gaya musu cewar kada wanda ya tsorata ko ya firgita, a wannan tsari ne na rayuwa da za a zo a tafi. Amma ba za ka wani hukunci ba sai ka gan su sun zo da mai wace niyya suka zo, sananniya ce niyyar su, buƙatar su sananniya ce, sai dai me za su yi shine wanda yake wannan ba za ka iya magana ba sai ka ga abin da ya hali ya yi. Duk wani surutu da zace-zace ba za mu ɗauki wannan mai aiki da shi ba.
Mutane daban-daban a hirarrakin da kake kana yawan aka yi maka tambayar cewar ya maganar takara, har yanzu kana kan wannan baka, kana yawan amsa cewar eh, za ka yi takara. Ta
A wannan har yanzu maganar takara tana nan.
Idan takara tana nan, yaya za ka yi ga waɗanda ake ganin cewar su za su shigo jam'iyyar a yanzu, waɗanda kuma akwai masu neman irin wannan kujera da kake nema?
Ai shi da nace da kai duk wannan magana ba za ka ce komai ba sai sun shigo, sannan sai a ga me za a yi.
Kana gani in an shigo ɗin ba zai zama wani abu na ban tsoro ba?
Ba za ka Ha, to me yasa zan ji tsoro? Ba ni wanda yake zai sa in ji tsoro saboda shi ko fargaba. Babu dalilin zai sa in ji tsoro ko fargaba, babu shi ai.
To menene fatan ka ga wannan sabon tafiya ta jam'iyyar ADC da aka samar a Najeriya da jihar Kano?
A ba sabuwar abin nan ba, ADC tana nan yadda take. Wannan suka hijira zuwa ADC a yan goma ne, yan Najeriya ne, suna da haƙƙi, suna da damar su shigo. Sannan kuma babban abin da muke kallo shine sun shigo ne domin hamayya da gwamnati. Da haka abin da suke buƙata shine haɗin kai don su yi nasara.
Na biyu, suna buƙatar wato girmama mutane da suka samu a ADC da mutunta su, ba barorinsu ba ne, ba yaransu ba ne. Na uku, suna buƙatar su zage dantse domin manufa ta su cimma manufa. Amma idan suka shigo domin su yaƙi jama'ar da ke cikin ADC da suka zo suka tarar don su ƙwace ta ko don su mallake ta ko don su nuna iko, to kaga wannan wani abu ne daban da shi kuma sai an gan shi sai a san me matsayinsa.